Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabon darasin namu wanda muke gabatarwa a wannan channel ɗin tamu ta YouTube mai suna Injiniya Ƙani, tare da ni Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani. Kamar da kullum, kamar da na saba gabatarwa ko na sha faɗa cewa shine wannan tashar tamu ba wai iya abubuwan da suka shafi haɗa circuit ba take gabatarwa ba, insha Allahu za mu na zuwa da duk waɗansu abubuwa da suka shafi lantarki, kama daga abubuwan da wato yadda za mu iya kare kanmu, wato safety rules and regulation kenan, wato wasu ƙa'idoji da ake bi wajen bawa kai kariya ko kuma wasu kariya, domin yadda mun san yadda abubuwa suke na abin da ita lantarki take iya haifarwa inda aka yi amfani da ta ta yadda bai kamata ba. So insha Allahu za mu na zuwa da muka wato kan kwatankwacin irin waɗannan abubuwan da ma sauran abubuwa da suka shafi electrical and electronic engineering. So ba tare da ɓata lokaci ba, ko in ce kada in cika ku da surutu, a yau sabon darasinmu, ko in ce a darasinmu da ya gabata, tuni dai mun yi bayanin abubuwa da dama, wanda a darasin da ya gabata mun ji bayani akan resistor, wanda muka yi bayani akan duk waɗansu abubuwa da ya kamata mu san su a matakin farko, domin resistor yana ɗaya daga cikin component da ake amfani da shi na yau da kullum, wanda da wuya, don iya cewa ma da wuya ka buɗe circuit ko ka haɗa circuit ba tare da ka yi amfani da resistor a cikinsa ba, wanda muka ji amfaninsa da yadda ake gane shi, musamman ma wajen color code ɗinsa, wanda muka ce da yawa mutum zai je kasuwa ya siyo resistor da yawa, watakila in ya zo gida kuma ya kasa ganewa shin wannan 1K ne, wannan 2 ohms ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Sai muka yi bayani akan hanyoyin da mutum zai bi domin ya kiyaye ko kuma ya gane waɗannan abubuwa, ko in ce wannan value ɗin resistor cikin sauƙi. Idan mutum bai kalli wannan darasin ba, ina shawartarsa da ya je ya kalli wannan darasin, musamman daga darasi na farko har zuwa wannan darasin namu, domin darasin namu yana tafiya ne kamar a jere, ɗaya da daki bayan daki, wanda a yau insha Allah za mu ji bayani ne wato akan capacitor, wanda capacitor dai mun san shi ma ɗaya ne daga cikin muhimman component da ake amfani da su a wajen haɗa circuit. Saboda haka insha Allah a darasin mu na yau za mu ji abubuwa ne da suka shafi capacitor, wanda abu na farko da za mu fara ji akan capacitor shine what capacitor is, ma'ana menene shi wannan capacitor, me yake, ya yake, me amfaninsa da kuma sauran wasu abubuwa suka shafe shi. Sannan abu na biyu kuma za mu ji types of capacitor, wato launuka da ake da su ko nau'i nau'i na capacitor, kamar yadda muka ji nau'i nau'i na resistor. To shi ma insha Allah a wannan za mu ji bayani ne akan nau'i nau'i na capacitor. Bayan wannan kuma za mu je mu ji capacitance of a capacitor, shin me ake nufi da capacitance of a capacitor? To insha Allah muka zo gurin za mu ji bayani akan wannan maudu'in shi ma insha Allah. Sai abu na gaba kuma shine factors to be considered when selecting a capacitor, ma'ana akwai waɗansu abubuwa ko ababen lura da za mu kula da su a duk sanda muka zo za mu yi amfani da capacitor ko kuma za mu zaɓi capacitor domin ya mana wani aiki, domin kowane capacitor a cikin launukansa akwai wanda zai fi dacewa a wani muhalli daban, wanda ba zai yi kyau ko kuma ba zai yi abin da ya kamata ba a wani gurin da idan dai ba a nan gurin aka sa shi ba. Insha Allah a kowane muhalli akwai waɗansu abubuwa da muke kula da su idan muka zo amfani da capacitor. To insha Allah muka wannan gurin za mu je bayani akan waɗannan factors ɗin da suke da matuƙar muhimmanci yayin zaɓar capacitor. Sai abu na gaba kuma za mu ji uses of capacitor, ma'ana amfanin capacitor, shin me amfanin sa? Bayan mun ji duk waɗannan abubuwan, sai mu zo mu ji menene amfanin shi wannan capacitor ɗin. So bayan wannan kuma za mu je mu ji capacitors in series and parallel, kamar yadda muka ji series and parallel na resistor, shi ma insha Allah muka wannan gurin za mu ji bayani ne akan capacitors in series, wato yadda ake jona capacitor a series da kuma yadda ake jona shi a parallel, kuma me amfanin wannan abin, duk za mu ji insha Allah. So ba ta ɓata lokaci ba, bara mu shiga mu ji maudu'i na farko, wanda shine what is a capacitor, ma'ana me ake nufi da capacitor. Yanzu misali, kamar da ke faɗa ko da yaushe, ko da yaushe zan fara ko zan na gabatar da wannan darasin namu ne a matakin farko, wato from the grassroots, from zero to hero, wato daga matakin farko ko daga matakin naziri har zuwa mataki babba wanda mutum zai zamanto ya fahimci abin yadda yake a kangin kansa, iya komai da komai yadda ya kamata na me ya fahimci abin. So a nan gurin da za a tambaye mutum a ce mai menene capacitor, majority daga mutanen mu Wato capacitor, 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 ban jin wato ko ce kamar yadda ake bayanin sa a koda yaushe, za mu ga cewa an sha bamban da yadda ya kamata a yi bayanin sa. Misalin wannan shine, a dan ban manta kamar sanda muna yara, ko in ce a can misali, kowa ya sani wannan misali, duk mai sha'awar harkar engineering misali, musamman harkar electric and electronic misali, a can da idan aka buɗe misali kamar wata DVD ko TV ko rediyo, muna buɗewa sai mu ga waɗansu abubuwa a ciki. Da ɗauko wannan abubuwan mu ce ko mu ɗauko wannan board ɗin gaba ɗayansa, wannan farantin nan da muka buɗe muka gani misali, sai a wulla shi a cikin wuta. Wutan tana cikin ci gaba, can an jima kaɗan ta gana fafafas fafas fas fas fas, tana ƙara, tana bindiga. So a nan gwamnati muna ihu, muna jin daɗi lokacin me ba mu san me yake faruwa ba. Ina jin kowa ya san wannan abu insha Allah, wanda me za a ɗauko abu a wulla cikin wuta, da bayan wasu mintuna ko wasu 'yan sakanni can yake tus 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 suna bindiga. So wannan abubuwan da suke tus tus ɗin nan su ne capacitor. An gane? Majority su ne capacitor da suke faffashewa a cikin wutan nan bayan so da me sun ji wani zafi, wani adadin temperature da suka kai wanda ba za su iya wato kamar ba su ɗaukar, ba su iya withstanding ɗin wannan temperature ba, sai ka da kowanne yana bindiga da sauransu. So wannan a nan gurin ko da mutum bai gane shi ba, so wannan ne na ɗan yi bayani don in ɗan kusanto da ma'anar cikin sauƙi don mu fahimce ta ba tare da mun sha wahala ba. So wannan kenan. A nan gurin da aka tambaye mu menene capacitor, za mu ce capacitor is an electronic component that stores electrical energy in an electric field between two conductive plates separated by dielectric material. Ma'ana capacitor shi dai kamfanin ne da ake amfani da shi wajen storing ɗin energy, wanda me ba iya storing energy kawai yake yi ba, a yana aiki a waɗansu matakai daban-daban. Amma for now, ko a matakin na yanzu, mu sani cewa me capacitor yana amfani ne a matsayin mai storing electrical energy, wato yana ajiye mana wasu energy a cikinsa. Mu kiyaye wannan abun, yana ajiye mai wani energy ne mai ɗan wani takaitaccen lokaci. Misalin wannan shine kamar batiri ne. Yanzu mun san cewa batir za mu ɗauko shi yanzu misali, ko mu ɗauko batirin wayan mu, ko batirin rediyo, ko batirin fitila, ko batirin ma menene misali, ko na inverter, ko na solar sauransu. Za mu ga me muna sanya shi yana ajiye mana wani caji a cikinsa na tsawon wani lokaci. Haka ne ko? Yana me ajiye electrical energy. Mu kula kada mu ce charges, an gane? So charges wannan zai zamanto kamar wato wani magana ce daban wanda mu akwai fafata tsakanin shin energy ne ko kuma electrical ko kuma current yake ajiye a cikinsa. So dai amma mu sani ko charges misali, mu sani cewa dai kawai for now electrical charges ko kuma ce electrical energy misali. So yana ajiye mana mai dan wani wato na tsawon lokaci sosai, wanda misali idan muka cika batirin mu, idan na waya ne, wani zai ga mai awa 5, wani awa 10, wani awa, wani kwana 2 ma, wani kwana kaza. In karamar waya ce keypad misali, wani sai ta sati tana caji, wani cajin bai kare ba. So wannan me batiri kenan. To shi kuma capacitor shine dan ƙaramin batiri, wato dan ƙaramin batiri wanda shi cajin da yake ajiyewa baya dadewa na tsawon lokaci can babba kamar da batiri yake. So wannan shine mai kamar misali akan capacitor da kuma wato kamar a bayani a kansa, yadda za a fahimci aikinsa ko yadda za a fahimci yadda yake ajiye electrical energy a cikinsa. So wannan kenan. So waɗannan su ne symbols da muke da su na wato capacitor. Ga na farko nan misali, a wannan shine mai symbol, wato mai C1 ɗin nan shine mai symbol guda ɗaya na capacitor. C2 ma shi ma symbol ne na capacitor, amma C3 shi ma symbol ne na capacitor, amma shi wannan shi ake kira da variable capacitor. Ta kira da me? Variable capacitor. Shi kuma wannan guda biyun farkon nan su ne fixed capacitor. Fixed capacitor wannan me su capacitance ɗinsu ko aikinsu ko adadin store da suke yi wato takamaimai ne guda ɗaya wanda baya canjawa, baya canjawa. Shi kuma na biyun me yana iya canjawa daga wani mataki zuwa wani mataki. Misali idan muka ce a ce misali 200 ne misali, nan ba su a ce 200 ne, to zai canjawa daga 1 zuwa 200, ma'ana daga 1, 30, 20, 50, 60 har zuwa 200. Amma mai fixed capacitor idan aka ce nan ba su 200 ne, to iya 200 na tsaya, ba zai canja daga 200 zuwa ƙasa ko tsakiya da sauransu ba. So wannan shine bayani na tsakanin wato fixed da kuma variable capacitor. So wannan misalin wannan shine a misali yanzu mun san cewa da za mu buɗe rediyo ɗinmu, ko mu ce a rediyo mun san kowa rediyo misali kamar katako ɗin na misali, idan za mu murɗa akwai wani mamarɗi guda biyu kuma murɗa guda biyu da ake murɗawa inda ake turning.
Na farko dai akwai na sauti, na biyu kuma akwai wanda aka canza tasha da shi. So a nan gurin da za a tambaye ka, shin a cikin su waɗannan wanne ne? A darasin mu da ya baya da ya gabata, idan ba manta ba, mun yi bayani akan variable resistor. So a nan gurin da zan yi tambaya, shin a jikin rediyon nan tamu ta kace kuɗin nan muna da murɗa inda ake murɗawa guda biyu. Na farko in ka murɗa ka da sauti ya ƙaru, na biyu in ka murɗa sai ka canza tasha daga wannan tashar zuwa wannan tashar, daga wannan tasha, daga tasha A zuwa tasha B, daga tasha B zuwa tasha C da sauransu. Shin a nan gurin yaya sunan waɗannan ababen da muke murɗawa, me sunansu? Shin dukansu variable capacitor ne, ko kuma dukkaninsu variable resistor ne, ko kuma ɗaya daga cikin su variable resistor ne kuma ɗaya daga cikin su variable capacitor ne? A nan gurin na san wasu kamar da na ga haka canka, eh, a cikin su kowanne mabambanta ne, amma kai ka ce bai duk variable ne, kai kuma ka ce dukan su resistor ne, wato dukan su variable resistor ne, amma ba haka ba ne ba. Kai ne ka canka wanda kake cewa wato ɗaya variable resistor ne, na biyu kuma variable capacitor ne. Wato a nan gurin shine a cikin su shin wanne ne variable capacitor kuma wanne ne variable resistor? Me yake cewa? Yes, haka ne, kai daidai. Shi wanda muke murɗa gurin sauti ɗin, wato inda muke ƙara sauti, za mu ji sautin tun ana ji kaɗan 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 har ya zama to ƙarin ma ta mana yawa, to wannan shi ake kira da variable resistor. Shi kuma kamar da ka faɗa cewa kai na jiyo ka da yake cewa na saman, ko mu ce na biyun, shine me wanda ake kira variable capacitor, kuma yana aiki ne gurin me kace? A'a, ba haka ba. Sai me kace? Yau haka ne, wato yana aiki wajen me? Canja tasha kenan, daga tashar A zuwa tasha ta B zuwa tasha ta C da sauransu. So wannan shine bayani na waɗannan, amma insha Allah muka nan gaba za mu zo bayani akan waɗannan abubuwa domin a fahimce su, a sanya suke da sauransu. Amma kamar ka faɗa cewa wannan basic ne, wato so muke musamman ma'anar concept ɗin tukunna kafin mu je mu fara haɗe-haɗen circuit ɗinmu da sauransu, domin wannan kuma yake faɗa ko da shi shine zai ba mu damar fahimtar idan ko yadda za mu bi mu haɗa circuit ɗinmu na kanmu, domin me? Mun san amfanin kowanne daga cikin waɗannan component ɗin namu. So sai mu tafi maudu'i na gaba, wato types of capacitor, wato nau'i nau'i da muke da su na capacitor. Zan ga cewa akwai nau'i nau'i na capacitor wanda muke amfani su yayin haɗa circuit ɗinmu. Na farko dai muna da ceramic capacitor, muna da kuma electrolytic capacitors, muna da tantalum capacitors, muna da kuma film capacitors, sannan kuma muna da super capacitors. Sannan gurin kowanne a nan gurin nau'i ne mai zaman kansa wanda kowanne yana aiki a matsayin inda ya kamata aiki da shi. Domin misali ba za mu ɗauko yadda mun san cewa za su yi mana aiki kusan aikin su guda ɗaya ne dukansu, amma me, kowanne akwai inda ya mun so su suitable, inda ya kamata a ce ya yi aiki, wato zai fitting a wani guri daban, wanda ɗayan ba zai yi aiki yadda ya kamata ba a wani gurin da daban da ya kamata ya aiki a wajen. So misalin wannan kuma, ko in ce hotunan waɗannan abubuwan, domin mu kiyaye, mu fayyace su, mu gane su, domin har kullum ni ina so mu fahimci abubuwan ne from the grassroots, ba kawai mu je mu ta hadda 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 ba. Wani idan dai mutum ya haddace, to da an ce maka wani meye kaza, ba lallai ka yi bayanin wannan abun ba. So ne me kawai haddacewa kai, baka ma fahimci wannan abun ba. Amma me, don mu fahimci waɗannan abubuwan, zan nuna hoton kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan domin mu fahimce su, mu gane su ya suke da kuma waɗansu abubuwan su, don mun gansu a zahiri mu iya fayyace su. Amma misali ba tare ganin hoton su ko kiyaye su ba, to ba lallai mutum ya gane su yadda ya kamata ba. Kawai sai dai kawai san su a suna, amma ba dai san su a wato a surar su da suke a zahiri ba. So wannan shine hoto na wato shi ceramic capacitor, wanda ga su nan muna ganin su. Wannan kula kalolin nasu, launukan su, ba wai shine dole su a haka ba, a ya danganta da kalolin nasu. So wannan dai shine ceramic capacitor. Ga wani dan can yellow yellow, kamar wato wannan abar da muke sha, tsamiyar biri kenan ko. Wannan tsamiyar birin nan an santa, to da ga yayi kama da wancan tsamiyar biri, wancan kuma ya kama da Flagyl, gashi nan yellow yellow haka, ɗayan kuma gashi nan blue blue da sauransu. Waɗannan da muke ganin su kamar ƙanana ƙanana tsakiyar nan, su ake kira da SMD, wato surface mounted wato disc kenan, kuma ce component wanda su ake sanya su, ake liƙa su a saman board ɗinmu, wanda insha Allah nan gaba za mu zo mu yi bayani kan waɗannan abubuwan domin mu fahimce su yadda suke da sauran abubuwan su. So wannan kenan. Na biyun kuma za mu ga muna da electrolytic capacitors.
Shi ma wannan shine hoton su. Wannan daman kowa ma majority an san su, an kiyaye su ma, ana yawan ganin su, domin za mu ga cewa kamar an fi amfani da su. Wannan su ake kira da radial, wato daman su masu kafa guda biyu a can ƙasan su. Wannan su ne kenan, wanda idan ban manta ba ɗazu na ce za mu ga idan muka ɗauko irin board ɗin nan na rediyo ko kuma na TV ko na DSTV ko kuma na satellite da sauran abubuwa da haka, misali dish kenan, a sorry, decoder kenan, domin na ce satellite aba ce da mai zaman kanta, in kuma ce dish ita ma aba ce mai zaman kanta. So ku sani dai wannan abar da muke take converting ɗin wannan wato signal ɗin da ta karɓa daga parabolic dish ɗinmu zuwa ga wannan na abu mai kamar DVD, ita ake da decoder kenan da sauransu. So wannan dai wani abu ne daban dai wanda insha Allah da mu zo mu da bayanin akan abubuwan da san ci tashin tamu. Ba wai iya koyan abubuwan da zan yi ba, a za mu zo da bayanin abubuwa dama wanda za su samu fahimci sauran yadda abubuwa suke. So wannan shine dai electrolytic capacitor. Sannan kuma wannan ma launi ne nasa dai, wanda ga su nan muna ganin su. Ga wancan mai kamar resistor ɗin can wanda muka yi bayanin su kwanaki, kalar shigansa shi ake kira da wato aerial kenan. Shi na kafafa kuma resistor ɗaya a ƙasa ɗaya a sama, da kuma wato V capacitor. Ga san dai kala kala dai, wanda insha Allah kamar na faɗa cewa mun zo nan gaba za mu ji bayanan kowanne irin waɗannan abubuwa domin fahimce su yadda ya kamata. Na gaba shine tantalum capacitor. Shi wannan tantalum capacitor, capacitor ne wanda za mu ga shi mai irin wannan sifa. Za mu ga shi ma yellow yellow ne haka, ko kuma kalar ba ta irin wannan kalar ba, amma me da mun ga shi kamar shi kuma idan muka buɗe wannan abar da da suna wannan abu da ake shin haka, wato ɗinya, ba ɗinya ba, kanya. In mun san kanya, za mu ga cewa muka buɗe tana da ƙwallaye kala kala ko so za mu ƙwallon ta so ya shigen kalar wannan abar. Ina kawo irin wannan misalan ne don mu fahimci yadda abubuwan suke. Inda mutum yana shan abubuwan gargajiya namu irin su ɗinya, kanya, taura, tsami, wannan abar, a aduwa da sauransu. So inda mutum ya san wato kanya, to a cikin ta mu ga na yellow nan ko mai ƙwallaye a cikin ta, akalla ga ƙwallaye guda huɗu ko biyar ko shida haka sauransu. To wannan kalar shigen wannan sun yi kama da wannan ƙwallayen. So amma dai mu sani wannan shine mai tantalum capacitor, kuma shi ma is a polarized capacitor. Wato mun ce polarized capacitor, capacitor ne wanda yake da wato positive da kuma negative, wato anode and cathode. So wannan shine abin da ake nufi da polarity, wato polarize ko kuma da sauransu. So abu na gaba kuma shine dai film capacitors, wato capacitor ne wanda shi ma majority ana yawan ganin sa, amma wannan mun fi ganin irin wannan capacitor idan muka buɗe misali kamar fitilunmu masu caji na can da, wanda rechargeable fitila, misali rechargeable lamp da muke amfani su a da, za mu ga cewa muna buɗewa za mu ga irin wannan wato capacitor a cikin su, ko kuma ka buɗe misali rediyo mai caji, za ga irin wannan capacitor a cikinsa da sauran abubuwa dai. Ana amfani shi ne a gurare daban-daban shi ma, amma for now dai mu sani wannan shine hotonsa. Wannan kamar shine guda ɗaya daga cikinsa, wanda gashi nan Y155J 400 volt, shine film capacitor, wanda faɗa yana matuƙar muhimmanci sosai shi ma, wanda a da idan muka buɗe, even though har yanzu akwai irin wannan fitilun, muna buɗe a cikin su za mu ga irin wannan capacitor a cikin su. So abu na gaba shine super capacitors. Super capacitors capacitor ne wanda yake babba, yake da wato storing caji yadda kusan yana ɗan ɗaukar lokaci yana kafin ya discharging kenan, wanda za mu ga cewa gurin ajiyewar da yake yi ya ɗan fi na sauran capacitors, ƙananan capacitors, domin shi na da girman jiki. Wannan shine super capacitors, wanda gashi da muna ganin sa, za mu yana ɗan tsawo kuma yana ɗan storing caji sosai na wani lokaci, ba kamar yadda sauran suke yi ba. So wannan su ne dai launuka na capacitor da muke da su. Sannan abu na gaba da mu je mu ji shine capacitance of a capacitor. In mun ce capacitance of a capacitor, wato ana magana ne akan wato aiki ko yadda za mu yi measuring ɗin amount of charge da wannan capacitor namu yake storing. Wato shine dai aikin da capacitor yake yi, shine mai capacitance cikin sauƙi kenan. Aikin da capacitor yake yi shi ake da me? Capacitance. Kuma ana measuring ɗin capacitor ne in farad. Wato farad ta samu asali ne daga wani daga masani wato kimiyya fasaha wanda ake da Michael Faraday kenan. To ana amfani da wannan sunan nasa ne farad. Daga Faraday aka samar da shi kuma mana farad, wanda ake amfani da letter F, capital F, domin a nuna cewa wannan abin farad ne shi, wato symbol ne ko alama ta wannan capacitance ɗinmu ne na capacitor. So wannan shine ma'anar capacitance. Za mu je mu ji factors to be considered when selecting a capacitor, ma'ana matakai ko wasu abubuwa da ya kamata mu lura da su yayin da muke so mu zaɓi capacitor.
A duk sanda muke so mu yi amfani da shi. Abu na farko dai shine capacitance. Capacitance dai mun yi bayani akan me yake nufi, wato shine dai wato aikin da capacitor yake yi, ko kuma amount of charge, adadin cajin da zai iya storing a cikinsa, shi ake kira da capacitance. To shi ma yana da matuƙar muhimmanci mu kula da wannan a duk sanda muka zo yin wato haɗa circuit ɗin ko muka zo amfani da capacitor ɗin mu kenan. Sai kuma na farko, na biyu I mean, shine voltage rating, wato voltage rating ɗinsa ya yake, me bayanin sa na ɓangaren voltage ɗinsa da sauran abubuwa. Sai abu na gaba kuma temperature range, wato adadin temperature ɗin, wato yanayin ɗumamar cikin yadda zai iya absorbing, zai iya withstanding kenan. So wannan shine abu, wato temperature kenan. Sai kuma tolerance. Tolerance kuma wato shine adadin, ko in ce tuni mun yi bayani ma akan me ake nufi da tolerance ɗinmu. Idan ba a manta ba, a can gurin resistor ɗinmu na yi bayani kan tolerance ɗinmu. Wannan tolerance shine adadin yadda wannan abin zai aiki da kaso, wato plus or minus kenan, wato kamar adadin abin da zai yi, in misali 5% ne misali, wato ko ya yi aiki sama da kaso 5 ko kuma ya aiki ƙasa da kaso 5 na wannan capacitor ko kuma na wannan wato resistor nan. Yanzu ba mu je mu yi bayani akan waɗannan ɗaya bayan ɗaya domin mu fahimce su. Kuma na faɗa dai mun yi bayani akan capacitance, yanzu za mu je mu ji bayani akan voltage rating domin mu san meye ma'anarta, me take nufi da sauransu, don mu fahimci abin yadda ya kamata. So voltage rating refers to the maximum voltage that a capacitor can withstand before it breaks down. Ma'ana shine adadin voltage ɗin da shi wato kamar capacitor mu zai iya withstanding, zai iya zamanto ya yi amfani da shi kafin ya zamanto kuma ya daina aiki, ya lalace kenan. So shine adadin. Zamu ga in muka ce capacitor, akwai 16 volt, akwai 25 volt, akwai 50 volt, akwai wani ma za a gan shi wajen 450 volt, wani kaza volt, ya danganta da adadin volt ɗinsa da aka yi. Wannan ya nuna mana cewa me adadin yadda capacitor zai iya withstanding ɗin wannan voltage ɗin nan kafin ya me kafin it before it breaks down, wato kafin ya gama aiki ko kuma ya lalace. Na gaba kuma shine temperature range. Is important because capacitors can be affected by changes in temperature, and different types of capacitors have different temperature ranges. Shi wato abin da ake da temperature range a nan gurin shine wato yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa me kowane capacitor yana da me adadin temperature da yake iya amfani ita, wanda idan yake wannan ya wuce wannan zai iya zama ya lalace kuma ya abin da ba shi muke da buƙata ba, in ma ta kama ya fashe, ya bindiga da sauransu. Kamar yadda ba da misali ɗazun nan dai, mu ɗauki abu mu a cikin wuta, in ya ji zafi sai mai tus, ya bindiga, ya fashe, ya lalace. So mu sani dai kowane capacitor yana da adadin temperature da ya iya withstanding domin aikinsa da zai yi a cikin wannan circuit ɗin namu. Na gaba kuma shine wato tolerance ɗin mu kenan. Tolerance refers to the degree of variation from the stated capacitance value that is acceptable for a particular capacitor. Shi tolerance dai shine wato kamar adadin yadda wato capacitance ɗinmu ko capacitor zai aiki da wani kaso ko kuma ƙasa da wani, ko sama da wannan kasan ko kuma ƙasa da wannan kasan da aka sanya shi na wannan capacitor namu kenan. So wannan shine bayani akan volt rating, temperature range da kuma tolerance ɗinmu kenan. Sai abu na gaba shine wato uses of a capacitor, wato amfanin capacitor. So bayan mun fahimci duk waɗannan abubuwan, mun ji bayani akan su, ya suke da sauran abubuwa suka shafe su, so za mu je mu ji kuma amfani na shi kansa capacitor. Na farko shine dai low pass filter, na biyu kuma muna da high pass filter, na kuma da kuma timing purpose, sai kuma na huɗu muna da power supply, wanda idan muka zo nan gaba insha Allah ɓangaren amplifier za mu ga za mu yi bayani kan waɗannan abubuwa guda biyu, wato low pass filter da high pass filter. Wanda a ɓangaren low pass filter, idan dai muka sanya resistor da capacitor in series, to wannan zai sa mana da low pass filter. Idan kuma muka sanya capacitor da series, capacitor da kuma resistor in parallel, zai ba mu wato high pass filter. Haka zalika shi kuma haɗawar resistor da capacitor muka samar da RC network, shi kuma zai mana aiki a matsayin power, wato sorry, timing purpose, wato ɓangaren timing kenan. Wanda ba da misali ko ake kama ɓangaren wannan kenan multivibrator, wanda zai mana ba wato kamar ya kunna mana wani kwai guda biyu ko uku ko kuma guda kaza, wanda an ba da misali kamar da mu ce wato traffic light, wanda muka bayani akan ta, muka ba da misali cewa ita tana aiki ne akan siga ta multivibrator kenan. So sai na huɗu shine power supply, wanda shi kuma capacitor a nan yana aiki na matsayin kamar filter, wanda filter nan gurin idan mun san misali gidan ruwa, mun taɓa gidan ruwa da ake na fiyata ko na jarka ko na sauransu, in dai mun taɓa zuwa za mu ga cewa akwai wani pipe da an ga an zuro shi kwatan waje, Wannan ruwan nan yana, wannan pipe ɗin yana fito da ruwa, zaka ruwa ne gare gare mai kyau, amma mai an riga an tace shi, wanda mai ba a buƙatar wannan ruwan shi, sai mai kyau wanda in ana da misali RO kenan, sai wannan RO ɗin sai ya wuce, an tace shi ya samar da ruwa gangariya mai kyau. Amma mai wanda yake fitowa shi ma ruwa ne da ya fita, amma mai an yi amfani da filter domin ya tace wannan ruwan ya fitar da shi wanda ba a buƙata. Haka shi ma capacitor yake aiki a ɓangaren circuit ɗinmu, wanda yake samar da wato yake samar da kamar yake tace wutar da take da muke da buƙata ta dawo pure DC sosai. Misali, ya muka cewa me yayin da muka converting ɗin AC zuwa DC, wato alternative current zuwa DC ko zuwa direct current, akwai ɗan waɗansu ripples, waɗansu ƴan wato kamar wasu dusa-dusa, misali ina mu kwatanta saka dusa-dusa kamar wasu ripples da suke ɗan kamar wasu ƙwaya-ƙwaya ta AC kenan da suke take shigowa cikin wannan circuit ɗin namu. To tana shigowa ciki, to wannan capacitor shi zai tace duke su, sai DC ta dawo pure, zallar pure ɗin DC daga cikin circuit ɗin mu, ta je ta abin da ake da buƙata ta je ta. So wannan shine bayani akan wannan abubuwa. Insha Allah, kamar na faɗa dai ko nake yawan faɗa, in muka bi bayani akan kowanne za mu ji me suke nufi domin fahimci yadda abubuwan suke. So abin da mu ji kuma na gaba shine capacitor in series and parallel. Wato kawai da muka bada misali a darasin mu da ya gabata, mun ji misali ke cewa yanzu misali mutum yana so ya haɗa circuit ɗinsa, sai ya zo ya ga resistor ana buƙatar 1100 misali kilo ohms ko kuma ohms misali, sai ya laluba ya ga bashi da 1100 ohms, ya duba shago bai samu ba, ya duba online bai samu ba. Wato yanzu yaya zai kenan? Shin zai haƙura da haɗa circuit ɗin ne kuma yaya? Ba ta ba zai haƙura ba. Akwai hanyar da akwai sigar da zai bi domin ya samar da abin da ke buƙata. Wannan ka ce wannan abin da bai wuce a samar da shi ko dai in series ko kuma in parallel ba. Idan yana da misali 1000 da kuma 100 resistor ko wani daban-daban, zai haɗa su guri guda domin ya samar da su. In ya haɗe su ya samar da su in series, su bashi 1100 ohms kenan. To wannan shine. To shi ma haka abin yake dai a ɓangaren capacitor, wanda misali mai bi kana so ka samar da wani abu, kana so ka haɗa su in series ko kuma in parallel. Wanda amma za mu ji bayani kan wannan capacitor in series shi na farko domin fahimce shi mu san ya yake. To wannan shine siga ta capacitor in series. Za mu ga cewa mun haɗe su gaba ɗayan su haka a jere, wanda shine mai in series kenan. Amma me formular da ake bi gurin lissafa shi ita ce me wato 1 over CT equal to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3. Ita wannan formular sa ta series ita ce mai formular resistor in parallel kenan. So ita za mu yi amfani don mu gano wato capacitance ɗinmu ko kuma adadin total capacitance ɗin da muke sanya su in series kenan. Sai na biyu kuma shine capacitor in parallel. Shi kuma formula ta capacitor in parallel ita ce ake amfani da ita ce irin formula nan ta resistor in series. Mai kiyaye irin bambancin su. Wannan ita ce formula da ake amfani da ita. Na kuma shi kuma wannan shine symbol ko irin na schematic diagram na circuit ɗinmu da yadda ake jona su in parallel. So mu fahimci waɗannan abubuwan domin suna da matuƙar muhimmanci, domin za su taimaka mana fahimci abin yadda ya kamata, kiyaye kowanne mai amfani a yadda wato aka tsara kowanne, domin shine zai ba mu abin ne daidai na abin da muke so mu samu. To abu na gaba kuma za mu ji shine misalai, wanda insha Allah za mu solve misalai da suka shafi da capacitor in series da kuma capacitor in parallel. So za mu solve wannan circuit ɗin namu, gashi nan, wanda yake da capacitor guda biyu, C1 da C2, wanda kowanne yake da 10 microfarad da kuma ɗayan yake da 10 microfarad. So farko mu sa formula mu ita ce 1 over CT equal to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3, haka dai har zuwa adadin capacitor da muke da su. So amma tun da wannan ma da capacitor guda biyu, za mu ce 1 over CT equal to, CT a nan gurin shine total capacitance kenan, equal to 1 over C1 plus 1 over C2, wanda za mu zo bayan mun sa wannan, sai kuma mu zo mu ɗauki capacitor ɗinmu, wanda mu ce 1 over CT equal to 1 over C1 is what? Ita ce 10 kenan, sai mu ce 1 over 10. C2 kuma shine ita ma 10, sai mu ce 1 over 10 kenan. Bayan mun ce wannan, muna da 1 over CT equal to 2 over 10, wanda za mu ce LCM ɗin 10 da 10 shine 10. Muka ce 10 cikin 10 ta yi kaso ɗaya, wanda 1 10 times 1 kana da 1, ɗayan ma ka 10 da 10 ta yi kaso ɗaya, 10 times 1 times 1 kana mai 1, therefore 1 plus 1 kana 2 kenan, over 10 kenan. Sai mu kuma cross multiply, wanda zai ba mu CT equal to 10 over 2. Muka 10 over 2 zai ba mu 5 microfarad, wanda me shine total capacitance ɗinmu na me wannan circuit namu da yake da mai 10 ohms, 10 microfarad guda biyu.
Za mu sanya su in series. So idan muka ga dama, sai ko mu zo mu ƙara drawing ɗin, mu sake zana wannan circuit ɗin namu, wanda zai bamu capacitor guda ɗaya, wanda shine zai koma mana 5 microfarad. Wannan shine bayani akan capacitance ko capacitor in series, da yadda ake lissafa shi, da misali akan sa, da abin da ya kamata mu ɗan sani a kan wannan misalin kenan, ko kuma wannan launi kenan. So abu na gaba za mu ji misali na biyu, shine wato misali ne wanda shi kuma aka sanya mana capacitor in parallel kenan, wanda shi ma yana da 10 microfarad. Dukan su C1 da C2 suna da me? 10 microfarad. So a nan shi ma formula sa mu ce CT equal to C1 plus C2 plus C3, iya dai adadin capacitor da muke da shi. Amma nan ma da capacitor guda biyu, wacce CT equal to 10 microfarad plus 10 microfarad kenan, wanda bayan wannan sai mu ce me? Ya mana 20 microfarad, tunda me? Shi wannan an sanya su ne in parallel. Sannan kuma ga formula da za mu yi amfani da shi ma. Muka dama sai mu sake zana shi. In muka sake zana shi, shine zai ƙara ba mu matsayin capacitor guda ɗaya, wanda zai kuma mana 20 microfarad. So wannan shine bayani akan capacitor in series da kuma capacitor in parallel. So wannan shine ƙarshen darasin namu na yau. Wannan muka tattauna abubuwa dama, musamman ma akan abubuwan da suka shafi, ko in ce abubuwan da ya kamata mu sani a matsayin matakin farko akan shi wannan capacitor ɗin. Sannan kamar nake faɗa har kullum, kada mu zata cewa darasin da muke kawai iya a kalla ne kawai, a wuce gurin, a ji daɗi, a yi nishaɗi. A ba haka yake ba. A ina so ne kamar nake ba shawara kuma ya zamanto ko da yaushe yayin da mutum zai kalli darasin nan namu, akwai littafi a gefensa ko kuma takarda, domin ya dinga jotting, yana ajiye ko yana rubuta abubuwan da nake bayani ko nake faɗa, domin za su taimaka masa ƙwarai da gaske, wanda bayan mun gama kuma sai mutum shi ma akan kansa ya je ƙara bincike, ya ƙara fahimto yadda abubuwan suke. Sunana Hassan Sunuskani, kuma kada a manta a yi mana subscribing, a yi mana sharing, a yi mana liking, sannan a tura wannan videos ɗin namu zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.